Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Zaunawa ya yi kusa da ita ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, na zaɓi farin cikinki fiye da komai a rayuwata. Zan bar Sumi ko don ki samu farin ciki." Murmushi Momi ta yi, sannan Mas'ud ya fara karanto mata address ɗin gidan su Minat. Bayan ya gama, Momi ta dafa kafaɗunsa ta ce, "Sai a yanzu na san cewa ɗana Mas'ud ya dawo. Yanzu ka tashi, ga breakfast can akan dining table ka ci. Idan ka gama, ka je ka yi wanka, ka kwanta ka huta. Ka cire komai a ranka, ka bar min komai a hannuna. Amaryarka kawai zan kawo maka har gida. Yanzu zan kira kawunanka na sanar da su, tashi ka je." Uffam Mas'ud bai iya furtawa ba, ya tashi jiki ba ƙwari ya je ya fara breakfast. Ba wani abincin kirki ya ci ba, ya tashi ya je ya yi wanka ya dawo kan gado ya kwanta. Sai lokacin ya ji zuciyarsa ta ɗan samu sassauci akan zafin da take masa ɗazu. Nan take bacci ya yi awon gaba da shi, ya fara ramakon baccinsa da bai yi ba jiya ba. Minat kuwa tun da safe ta tashi cikin farin ciki. Ta fito daga wanka kenan ta ji wayarta na ringing. Da sauri ta je ta ɗauka. Mai Anas ta gani akan screen. Ta yi murmushi sannan ta ɗauki wayar. Nan suka gaisa cike da farin ciki. Bayan sun gama gaisawa, Anas ya ce, "Albishirinki." Minat tana murmushi ta ce, "Goro fari tas." Anas ya yi dariya sannan ya ce, "Yanzu haka ina cikin garinku, gani cikin garin Kano tsundum, gari mai daɗin zama babu hayaniya." Minat kasa yadda ta yi, domin ta ya za a ce ya zo daga Borno zuwa Kano cikin wannan ɗan lokacin. Dariya ta soma yi tana faɗin, "Ba na son wasa fa my Anas, don Allah da gaske kake?" Anas ya ce, "Au, baki ma yarda ba kenan. To wallahi da gaske nake, ina cikin garin Kano. Ba jiya da daddare na ce zan miki wata albishir ba?" Cikin farin ciki Minat ta ce, "Eh." Anas ya yi saurin cewa, "To ai shine albishir ɗin, kuma da maganar aurenki na zo." Minat ji ta yi kamar ta saka ihu don daɗi, cike da zumuɗi ta ce, "Haba dai, to yanzu kana ina?" Anas ya karanto mata address na sunan hotel ɗin da ya sauka. Minat ta yi ihu kaɗan sannan ta ce, "La, wallahi na san gurin, kusa da mu ne, babu nisa daga unguwarmu, ka jira ni yanzu zan zo." Anas yana dariya ya ce, "A'a, ki jira ni mana ni na zo." Minat ta shagwaɓe fuska kamar yana ganinta, ta ce, "Ni dai don Allah ka bar ni na zo, ba fa nisa yanzu zan ƙaraso." Anas ya yi murmushi ya ce, "Shikenan to sai kin zo." Nan ta kashe wayar, daman daga wanka ta fito. Ƙarasawa kawai ta yi bakin miro ta caɓa kwalliya mai kyan gaske. Shi ma Anas banɗaki ya shiga ya yi wanka, bayan ya fito ya zo ya yi shirinsa cikin wata farar shadda mai kyan gaske. Sannan ya fito wajen hotel ɗin yana jiran isowar Minat. Sai da ta gama kwalliyarta sannan ta shirya cikin wata haɗaɗɗiyar atamfa, sannan ta fito ta nufi ɗakin ummanta. Ɗakin Momi ta je ta sanar da ita cewa za ta je gidan su ƙawarta Rumaisa. Daman tun daga can ta tsara irin ƙaryar da za ta yi wa mominta. Mominta ta ce, "Ni kuwa yanzu nake da niyyar zuwa ɗakin ki na sanar da ke cewa abbanki fa ya ce kar ki fita ko ina." Minat ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi wa Momi kuka. Ta ce, "Don Allah Momi ki min haƙuri ki bar ni na je, wallahi ba jimawa zan yi ba, kafin ya dawo zan dawo." Momi ta sauke numfashi tana kallon Minat. "To shikenan ki je, amma ki sauri ki dawo, idan kuwa baki yi saurin dawowa ba, babu ruwana idan ya damƙi wuyanki." Minat ta miƙe tana dariya ta ce, "Insha Allahu zan ma dawo kafin ya dawo." Tana gama maganar ta fita ta bar ɗakin. Tana fita bakin unguwarsu ta tare mai napep Ta shiga suka lula zuwa hotel ɗin da Anas yake. Daman ba wani nisa daga unguwarsu, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gurin. Tun fitowarta daga cikin napep ɗin Anas ya ganta kuma ya gane ta domin ya sha ganin pictures ɗinta. Wani irin santa ya ji ya ƙara shiga zuciyarsa. Minat ta biya mai napep kuɗinsa, sannan ta ciro wayarta ta kira Anas. Yana kallonta ya ɗauki wayar. Minat ta ce, "Gani na ƙaraso, kana ina?" Anas yana murmushi ya ce, "Kin ƙaraso cikin napep? Kina sanye da atamfa mai launin fari da blue. Ke ce?" Ya ƙarasa maganar da alamar tambaya. Minat ta yi mamaki, ta ya aka yi ya san irin tufafin da ta saka? To yana ina? Nan fa ta shiga leƙe-leƙe. Muryarta na rawa saboda mamaki ta ce, "Eh, ni ce, ka ganni ne?" Anas ya yi dariya ya ce, "Eh, na ganki my Minat, ki juyo idanuwanki hannun dama, za ki ga mutane zaune a gurin, to a cikinsu sai ki fitar da Anas ɗinki." Minat ta juya a hankali tana kallon gurin da ya ce ta kalla. Caraf idonta suka faɗa kansa. Waya manne a kunnensa yana murmushi. Sai da ta ji jijiyoyin jikinta sun tsinke ganin irin kyan Anas. Ashe a fili ma ya fi kyau fiye da pictures. Nan take ta tsinci kanta cikin kunyarsa. A cewa ita ce za ta auri mai kyau haka? Lallai haɗuwar WhatsApp ta mata rana. Cikin rawar murya ta ce, "Kai ne mai farar shadda?" Anas yana murmushi ya ce, "A'a, ke ce. Ni don Allah ki zo na ƙara ganin wannan kyakkyawar fuskar taki." Yar dariya Minat ta yi kaɗan sannan ta kashe wayar. Taku take yi a hankali har ta ƙarasa kusa da shi. Kujera ta janyo ta zauna suna facing ɗin juna. Minat ta ƙara gaida shi sannan ta yi wani soke kai ƙasa, ita wai a dole tana kunyarsa. Anas ya yi murmushi ya ce, "Yau ga Anas da Minat a fili, da muna cikin WhatsApp amma yanzu mun fito fili." Maganar ta ba wa Minat dariya, amma sai ta dintse tana dariyar ciki-ciki saboda kunyarsa da take ji. Anas ya ce, "Kin san Allah, a fili kin fi kyau. Ina mai godewa Allah da ya bani ke a matsayin mata." Ƙarfin hali Minat ta yi ta ce, "Ni ma ina mai gode masa da ya bani mai Anas a matsayin mijina. Yanzu dai babu sauran faɗa ko mai Minat? Mun zamo ɗaya. Da mun tashi daga nan gidanku za mu nufa. Na gabatar da kaina a gurin Momi da Abba." Anas ya faɗa yana kallon Minat. Minat ta yi murmushi, "To shi kenan." Anas ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Tam mai zaki ci a kawo miki?" Minat ta ce, "A'a, ni a ƙoshe nake." Anas ya ɗan harare ta cikin wasa ya ce, "Jibi bakinta." Ya kwaikwayi yadda ta yi magana, "Ni a ƙoshe nake." Sai da ta yi dariya a dole, shi ma dariyar yake, sannan ya ce, "Bari na sa a kawo mana komai iri ɗaya." Nan ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin aka kawo musu abinci da lemu, suka ci suka sha. Tuni Minat ta manta da maganar Momi kasancewar tana tare da sweetheart ɗinta Anas. Sai da suka kusan awa 2 a tare suna hira. Bayan sun gama cin abinci sannan Anas ya ce, "Yanzu dai ki tashi mu je gida kar su Momi su neme ki." Sai a lokacin Minat ta tuna da maganar Momi, a zuci ta ce, "Na shiga tara. Yanzu ya zan yi da Abba idan ya dawo?" A fili kuwa murmushi ta yi tana kallon Anas ta ce, "To shi kenan. A taxi za mu je ko napep?" Anas ya zare ido yana kallon ta sannan ya yi dariya ya ce, "Wani irin taxi kuma? Ni fa da mota na na zo. Kin ganta can?" Ya nuna wa Minat wata ƙatuwar mota sannan ya ce, "To a ciki za mu je har ƙofar gidanku mai Minat." Murmushi kawai ta masa, tabbas mafarkinta ya zamo gaskiya. Ta samu masoyi ga nutsuwa ga kyau ga kuɗi. Cike da ƙasaita suka jero a tare suna tafiya har suka ƙarasa bakin motar Anas. Anas ya buɗe mata ƙofa ta shiga sannan shi kuma ya zagayo ya shiga ya tada motar suka bar harabar hotel suka nufi unguwar su Minat.
Suna shigowa layin unguwarsu ta fara addu'a Allah ya sa Abba baya gida. A ƙofar gidansu ya dire ta. Minat ta ce, "Jira ni na je ciki na sanar da su Momi zuwanka, sannan na zo mu shiga tare." A nan Anas ya ce, "Duk yadda kika ce haka za a yi, my Minat." Nan ta fice ta shiga harabar gidan. Motoci ta gani aƙalla za su kai biyar. Ta yi tsaye tana kallon su da mamaki. Su waye kuma waɗannan? Ji ta yi gabanta ya faɗi, a hankali ta ƙarasa bakin ƙofar ta tura ta shiga. Wasu dattijawa maza ta gani suna da yawa. Tsoro ya hana ta tantancewa ko su nawa ne. Cikin nutsuwa da girmamawa ta gaida su, sannan ta yi saurin saurin ƙarasa bakin ƙofar ɗakin Momi. Tsayawa ta yi cak a gurin jin hargowar Abba daga cikin ɗakin yana faɗin, "Sai da fa na kira ki na sanar da ke cewa kar ki bar yarinyar nan ta tafi ta fita a gidan nan, amma shine kika bar ta ta fita. Yanzu gashi an zo neman aurenta, iyayen yaron nan sun zo tun ɗazu suna ta jiranta." Wani mummunan faɗuwar gaba ya ziyarci Minat, hawaye fal a idonta, ji take yi kamar an dasa mata mashi a zuciya. Jama'a, a nan za mu dakata.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.